Salamu alaikum. Za mu tattauna da wannan bawan Allah wadda ya kuɓuta daga hannun 'yan Boko Haram, wadda Allah ya yi kwanansa a gaba. Ga shi nan yau a gabanmu, za mu yi interview da shi, mu ji irin gwagwarmaya da ya shiga a kan wannan 'yan Boko Haram ɗin nan. Me sunanka?
Sunana Muhammad Sadiq.
Muhammad Sadiq ko?
Eh.
Gaskiya ne. A ina kuma kake zaune?
A garin Baga.
A garin Baga? To, ya aka yi wannan abun ya faru da kai?
Ni dai a yanayin yadda abun nan ya faru da ni, muna cikin gari, mutane sai suka shigo mana, mu ba mu san wani irin mutane. Da farko sai sun zo mana ba bindigogi. Ashe suna ɓoye da bindigogin su ma a cikin riga.
A cikin riga?
Eh, duk sun sa bindigogin su a cikin riguna. Kawai muna zazzaune, muna zazzaune, kawai sai muka ji sun buɗe wuta.
Sun buɗe wuta?
Eh, suna Allahu akbar, Allahu akbar, wai su jihadi.
To.
Kawai duk mutane sai muka yi ta warwatsewa, muka yi ta warwatsewa. Mutanen gari dai kowa warwatsewa yake yana yin gida dai a lokacin. Ana nan, ana nan. Sai washe gari bayan kamar sati ɗaya haka. Kawai suka sake yowa kwamba kuma. Ta nan ne suka zo.
Suka yi kwamboi?
Eh, da motoci, da mashina. Suka yi ta zuwa.
Cikin garin Baga?
Suka yi ta zuwa cikin gari, eh. Suna zuwa fa dama lokacin sojoji ma duk sun gudu a bariki fa. Sojoji ba maganar su, ba maganar wani
To, sun samu labarin zuwansu ne?
Eh mana. Sun samu labarin za su zo, kowa ma duk sai suka dinga ciccire uniform ɗin su gashi ma. Suka ɓuɓɓuya, suka shiga, suka ratse da mutane.
A daidai lokacin da suka shigo, kai kana daidai ina?
Ni ina cikin garin Baga, a cikin, akwai wani gari ana ce, anguwar ana ce mishi abunan, Anda Mai Kare.
Anda Mai Kare.
Eh.
A nan kake a lokacin?
A nan nake a lokacin. Kasuwa ne wajen, kuma wajen musamman akwai 'yan game wanda suke zama, suna irin game ta kuɗi. A yi whot, a yi karta.
Matasa kenan.
Eh, matasa haka. Sai suka same mu a wurin.
To.
To, sun ritsa ku a wajen ne?
Eh, wallahi.
To, daga nan sai ya aka yi?
Daga nan dai mu yanzu da wannan harbe-harben da suka yi kawai da muka gudu muka shiga gida a satin kuma bayan sati haka, sai suka zo. Suna zuwa kuma sai suka yi kwamba ɗin nan da motoci da mashin. Suka zo, suka buɗe gari wuta gaba ɗaya kan mai uwa da wabi ne. Ba babba ba ƙarami.
To.
Na rantse da Allah haka suka dinga yi. Ba wani wai ƙarami yaro wai ko wai mace, wannan tsohuwa ce ko tsoho. Kawai sai wanda Allah ya taimake shi ya tsallake.
To a wani lokacin ya kai kai?
Mutane gudu suka dinga yi kawai.
Kai fa?
Gudu za ka yi ta yi. Ni ma gudu na yi mana, zan tsaya mana.
Kuka shiga jeji?
Eh, kawai muka shiga jeji.
Mutane da yawa ko kuma ku kaɗan?
Eh, ai duk wanda ka ga ya kawai ya ji harbin nan, ya ji ana cewa ai ana ta harbe mutane, kawai fita za ka yi. Kuma ɓangaren kudu za ka fita. Kar ka bi gabar, kar ka bi arewa, kar ka bi ta yamma. Dan duk nan ɓangaren suna nan sun shigo da motocinsu da mashin. Na rantse da girman Allah, to kudu dai za ka fi ƙarfi. In gudun ne ma za ka yi. To muka fara da yawa dai wanda Allah ya tsallakar da shi dai kawai.
Wanda Allah ya kuɓutar ya sa iya da tsawon rai ya sha.
Yauwa, yana da tsawon rai ya sha kawai.
Wanda kuma Allah ya sa kwanansa ya ƙare sun
Sun kashe shi. Ƙwarai da gaske wallahi.
To ya aka yi kai ka shiga hannunsu?
Ni sai da na bayan na baro cikin gari na fita jeji da Allah, irin bin mutane suke fara jeji. Kuma cikin jejin ma duk su ne dama ai. Kawai mu ba mu sani ba, muna gani mun kamar mun tsira. Muna cikin tafiya hankali kwance tunda mun bar gari muna ga ba za su same mu ba. Ashe cikin jejin ma suna nan. Ba mu sani ba, eh, suna ta yawo da mashina da motoci a cikin jejin mu.
Suna nan? Lokacin ku nawa?
Mu huɗu lokacin.
Sai aka yi ya?
Muna cikin tafiya, muna cikin tafiya, kawai sai muka ji mashina sun duro mana. Sai muka ji suna, tun daga nesa fa muna ji can wayansu suna ta harbe harbe, mu ba mu san da wayansu ma sun taho wajen mu ba. Sai muka ji mashin, kawai sai muka ji mashin gab da mu.
A gaban ku?
Eh, billahi ne, ba yanda za a yi mu gudu. Kawai suka ɗaya ta harbi. Allahu akbar, Allahu akbar, yana ta harbi, kaka, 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 yana ta sake bullet.
Sun ga arna.
Eh, wai ga arna, wai sun ga arna, wai sun ga ƴan JTF. Mu ƴan ga ƴan ƙato da gora. Kawai suka ce to mu tsaya ko su harbe mu, muka ce za mu gudu muka harbe mu za su yi. Sai kawai muka tsaye. Muna tsaye, muna tsaye, suka ce mu zauna.
Ɗaya ya buge ni da gindin bindiga ya haka, sai na zauna. Da ni na yi gardama ma da na ga dai kamar wai Allah za mu kuɓuce, yanda ni da farkon nan da na ga bindiga ba ta ci ni ba a farkon nan, na so da in rungumi ɗaya, na ga dai ka ga mu yanzu mun zamanto mu uku, mu huɗun nan ba yanda za a yi a ce mun rungumi wannan abu nan. Mu uku kai, mu uku ne a ciki.
Eh, ku uku.
Eh, ba yanda za a yi mu rungumi su wannan su huɗu tunda duk kowa da bindigar su. Kuma sai muka tsaya. To muna tsaye dai hakan nan. Muna tsaye dai ba yanda muka iya, sai suka ce to mu tsaya nan mu zauna ma gaba ɗaya. Sai muka zauna. Muna zaune, muna zaune kawai sai daga baya suka kira wa ƴan uwansu masu mota sai suka zo suka tafi da mu.
Suka tafi da ku?
Suka ce eh, a kai su wannan wajen Amir.
A kai ku wajen Amir ɗin?
Eh.
Babban 'yan Boko Haram ɗin.
Babban 'yan Boko Haram ɗin kenan. Muna zaune a cikin, sai muka shiga motar nasu, irin Hilux ɗin nan ce fa, irin Hilux ɗin nan ta sojoji ma kawai sak. Wanda suka karɓa ta bariki. Kawai muka shiga. Sai ga mu su mun zo Gudumbali nan. Nan kawai ashe ga su ne, su ne. Kawai su ne kawai, ba su da adadi ma. Kace wai za ka irga su ma wai ba su da adadi kawai.
Kawai duk su ne?
Eh wallahi duk su ne kawai. Muna zaune, muna zaune cikin su ne, sai aka kai mu wajen Amir nasu. Suka je suka ce to malam, ga hawan da muka kawo. Su malam ma suke cewa nasu ɗin. Saura kuma su ce Amir.